بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، والبدعة كلها ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mahaliccinmu, wanda ya halicce mu kuma ya raya mu, kuma ya ƙaddara haɗuwar rayukanmu a wannan gari, a wannan masallaci mai albarka a daidai wannan lokaci. Ba don komai ba, mun haɗu ne saboda karanta littafinmu Halul Masail a fi Sharhil Mukhtasar Akhdar bid Dala'il. Da fata Allah Maɗaukakin Sarki mana jagoranci a cikin abin da za mu karanta. Abin da za mu faɗa daidai, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya mana jagoranci a ciki, ya haɗa mu cikin lada gaba ɗaya. Abin da za mu faɗi na kuskure kuma muna roƙon Allah ya gafarta mana, ba da gangan muka yi ba. Allah ya taimake mu. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu akan daidai. Allah muna roƙonka ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, ka nuna mana ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, ka nuna ba mu ikon guje mata gaba ɗaya. Allah ya taimake mu. Wancan sati mun yi karatu akan abin da ya shafi ƙaddara, ko? Abin da ya shafi ƙaddara. Yake cewa me ake nufi da imani? Yake al'imani bil qadari, ko? Yana da cikin rukunin imani shi mutum yayi imani da ƙaddara kenan, ko? Mutum yayi imani da ƙaddara. Malam ya ce wa huwa an yu'mina al-mukallafu, shine baligi yayi imani bi qada'illahi, da hukuncin Allah, abin da Allah ya hukunta a kansa, wa qadarihi, da abin da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara a kansa, mai kyau ko mara kyau, jin daɗi ko kuma baƙin ciki, alkhairi ko kuma sharri, duka Allah ne ya hukunta masa kuma ya yarda da wannan. Wannan yana cikin sharaɗin imani. Sannan wa hikimatihi, mutum ya yi imani da hikimar Allah da ya yi jarabe shi da wata matsala ta alkhairi ko na sharri. Wa mashi'atihi, da kuma saninsa, duka Allah, abin da Allah ya zuwa gare shi, Allah ya yi ne tare da saninsa, shi Allah ya sani, ba wai lalan bai sani ba ba. Shine mashi'a. Kuma har yanzu baligi ya yi imani da cewa annahu la yaqa'u shay'un fil wujudi, babu abin da zai faru a cikin bayin Allah, hatta af'alul ibadi, har ayyukan da bayi za su aikata. An gane? Ikhtiyariyan, zaɓaɓɓen aiki.
Wanda Allah yake so, illa ba'da ilmihi lahi bihi, sai da ilimin Allah ya rigaya. Kamun mutum ya aikata wani abu a rayuwarsa, abun kan ikhtiyariyan wanda Allah ya zaɓa masa ya aikata ne, kamun mutum ya faɗa cikin wannan aikin ɗin, sai da ilimin Allah ya riga ya gabata cewa Allah ya san zai aikata hakan ɗin. Shine hatta af'alul ibad, hatta ayyukan bayi, ikhtiyariyan, zaɓaɓɓun ayyuka da Allah ya zaɓa bayinsa. A sai nan kenan ba za ka taɓa aikata aiki mai kyau na alkhairi sai ilimin Allah ya riga ya cewa za ka aikata shi, kuma shi ya baka ikon aikatawa ɗin. Shine illa ba'da ilmihi, sai bayan ilimi, ilmin lahi bihi, sanin Allah game da shi, wa taqdiri kuma da kuma kaddarawarsa. Allah in ya san za ka aikata kaza, in bai nufe ka daga ranar da za ka aikata ba, za ka iya aikatawa ba. Sai Allah ya nufi ka da lalle za ka iya aikatawa, sannan kuma ka iya aikatawa. Sannan kuma ya ce, har yanzu malam ya ce, wa yu'minu, shi wannan baligi ya yi imani, bi annahu ta'ala, cewa shi Allah madaukakin sarki adlun, Allah adili ne fi qada'ihi, cikin hukuncinsa. Idan abin da Allah ya hukunta maka, kar ka ce Allah ya maka zalunci. Allah ya ɗora maka rashin lafiya, ya ba wani lafiya, kai ya ɗora maka rashin lafiya, ga Allah ya maka rashin adalci, ba daidai ba ne. Allah madaukakin sarki adilin, shi adili ne fi qada'ihi, cikin hukuncinsa, wa qadrihi, da kuma kaddarawarsa. Hakimun, Allah shi gwani ne fi tasarrufihi, cikin sarrafa al'amuransa. Shi ya ga dama wata rana ya maishe ka mara lafiya. An gane ko? Shi ya ga dama wata rana ya maishe ka mai lafiya, wata rana ya maishe ka mara lafiya. Dukka shi ya ga daman tasrifin ka haka. Wata rana kana da ainihin lafiya, kai mai da kai mara lafiya. Shi ya ga daman kana da ainihin wadata, ya mai da kai talaka. Wannan duka in Allah ya maka wannan, to adilin ne, shi adili ne cikin tasrifinsa, cikin ainihin sarrafa al'amuransa. Haka ya hukunta kuma haka ya kaddara maka, kuma gwani ne a cikin haka ɗin, ba za ka zarge shi ba. Da zaran kana zargan cewa Allah bai son ka ko don me zai maka ka, to ka shiga wani layi kuma. Allah ya sawaka. Don haka, masha Allahu kana, malam ya kawo dalili, ya ce masha Allahu kana, abinda Allah yake so ya kasance shine zai kasance. Abinda Ubangiji bai so ya kasance ba, bai kasancewa. Duk yanda kake son ka yi, ka zama mai arzikin, Allah bai so ba za ka zama ba. Duk yanda ake son ka zamanto talaka, Allah bai talauta ka ba za ka talauce ba. Duk yanda kake son ka zama mai mulki, Allah bai da ka zama kana da mulki ba, ba zai yiwu ba, balle ilimi da sauransu. An gane ko? Domin kowanne ne tafiya da ainihin wato son Allah da kaddarawarsa. Shi yasa masha Allahu kana, abinda Ubangiji ya so shine zai kasance, wa ma lam yasha, abinda Allah bai so ba, lam yakun, bai kasancewa. An gane ko? Wannan shine kenan. To waɗannan halaye wajibi ne ga musulmin ƙwarai, mace namiji, yayi imani da wannan duka. Allah ne yake tasarrafa waɗannan abubuwa. Dan adam bai da wani wayo akai, baka da wani dibara akai, baka da wani wayo akai. Allah ne yake tasarrafa waɗannan abubuwa. Allah ya sa mu dace. Ubangiji madaukakin sarki yana cewa, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadari. Lalle mu kowane irin abu mun halicci wannan abun da kaddarawa, sai da muka so sannan kuma abun yake faruwa. An gane ko? Sai Allah yana cewa, wa indahu mafatihul ghaibi. Domin a wajen shi Allah ɗin yake mabuɗin gaibi suke. Allah indahu mafatihul ghaibi, a wajensa mabuɗin gaibi, mabuɗin abin da yake ɓoye suke. Allah shi ya san abubuwan da suke ɓoye, kuma shi ya kule ta. Ba wanda isa ya buɗe abin da Allah ya kule ya rufe, sai shi Allah ɗin ke kaɗai. Sai ya baka daman buɗe, ba za ka buɗe ba. An gane ko? In ya baka daman buɗe ne zai buɗe, bai baka daman buɗe ba ka iya buɗe shi har abada. Don wa indahu mafatihul gaibi, a wajensa mabuɗin gaibi ɗin suke. La ya'lamuha, ba mai sani inda Ubangiji maɗaukakin sarki ya ƙaddara inda mabuɗinsa yake, illa huwa, sai shi kaɗai ya san inda yake. Don haka babu wani mahaluki a duniyan nan yau wanda zai waye gari ya ce wai shi ya san gaibi. Ƙarya ne. An gane ko? Ya ɗauki mayafi na Allah subhanahu wa ta'ala na sanin gaibi ya yafa ma kansa. Don haka ana iya ɗora masa kaulasan mai harka shida, a ce masa kafiri. An gane? Saboda Allah maɗaukakin sarki ya ɓoye ma kansa sanin gaibi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah bai sanar da shi gaibi ba.
An gane ko? Har Qur'ani na cewa law kuntu a'lamul ghaiba la astaksartu min alkhairi. Manzon Allah yake faɗi cewa da na san abin da yake ɓoye, da na yawaita wa kaina alkhairai da yawa. Don haka manzon Allah shi karan kanshi bai san gaibi ba. An gane ko? Kada wani ya ikirarin cewa shi yana sanin abun ɓoye, gaibi ɓoye, yana koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba da annabi yake koyi ba. Don annabi bai san gaibi ba. Jama'a mun fahimta ko? Yawa, Allah ya sa mu dace. Don haka duk wanda ya ɗauki mayafin ilimin sanin gaibi, to ya ɗauki mayafi na Allah subhanahu wa ta'ala. La ya'lamu al-ghaiba illa huwa. Allah ya ce ba wanda ya san abin da yake gaibi sai shi Allah, shi kaɗai shi ya san abin da yake gaibi. Allah ka sa mu dace. Allah ka ƙara shirye da mu akan tafarki madaidaiciya. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Eh? Kafin ka ci gaba a nan, yanzu ka gaya wa wani wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Babu wanda ya san wannan gaibi, sai ya ce maka, to ai bature kafiri ma yakan yi hasashen ruwa. Ya ce gobe za a yi ruwa ko za a yi
To ai harsashe zannu ne ko? Sai masa harsashe ɗin nan zannu ne. Ko ba zato ba ne ba? Zato ne. To Allah ya ce al-zannu la yughni min al-haqqi shay'an. An gane ko? Kuma inna ba'du zanni ismun, shashin zato, duk abin da ake ce zato su ake yi, zato su ake, bai tabbata gaskiya. Az-zannu la yughni min al-haqqi, zato bai taɓa gaskiya. Don haka shi bature ma lalube yake yi, wala Allah an yakuna haqqan. An gane ko? Amma ba haƙiƙanin gaskiya yake da shi ba. An gane ko? Kuma idan aka bar mutane sun tafi akai, za a sauka akan solda a biya ƙasa. An gane ko? An lalata mutane tauhidi kenan, kuma a koma kafirci. Allah ya sauka.
Irin shi ɗin sun ce bature ma ya san gaibi.
Yawa, wai bature ya bai sani ba. An gane? Wannan shine kenan. Na'am.
Na hadisin da yanzu ka faɗa, ka ce ya tafi da wannan, annabi ya ce inda ya san gaibi da zai yawanta ma
kansa alkhairi. Na'am. Aya ne. Ayan Qur'ani.
Na'am.
Ayan Qur'ani.
Na'am. Ba shi ba ne. Wanda ka ce annabi ya ce inda shi ya san gaibi.
Law kuntu a'lamu al-ghaiba la astakthartu min al-khairi.
Na'am.
Shine ai ko?
Na'am.
Na aya ne.
Na'am.
Aya Qur'ani.
Na'am.
An gane? Akwai aya da take ba da labari akan maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Aya ce, amma wa maganar dalilin wa annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Yawa. Akwai aya take zama haka. Annabawa nan suna yin maganganu ya zama aya.
Na'am.
An fahimta ko? Annabawa za su yi magana ya zama to aya. An fahimta? Wannan shine kenan. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Sai ina muke? Mun karanta wa indahu mafatihul ghaibi ko? La ya'lamuha illa huwa, ba mai sanin ta sai shi ko? Allah subhanahu wa ta'ala wa ya'lamu ma fil barri wal bahri. Yana sanin abin da ke cikin tudu da abin da ke cikin ruwa. Shine ma fil barri, abin da ke cikin tudu, wal bahri ko? Haka ne? Da abin da ke cikin ruwa gaba ɗaya. Ku duba, Allah shine masanin waɗannan abubuwa. An gane? Ya'lamu ma fil barri, yana sanin dukkan halittunsa waɗanda suke cikin tudu, yana sanin halittunsa waɗanda suke cikin ruwa. Babu wanda yake ɓoyuwa ga ilimin Allah shi kaɗai. Abin da yasa aka kawo irin wannan aya a wannan maudu'i, nuna isar wato controlling na gaba ɗaya na halittun Allah subhanahu wa ta'ala, ba abin da ke gagararsa. An gane ko? Halittan a ko ina yake, Ubangiji shi yake kai masa abinci, shi yake kai masa arziki ta wannan ɗin. An gane ko? Allah shi yake kai masa arziki ta wannan ɗin. Shi ne aka ce, la ya'lamul ghaiba, la ya'lamuha illa huwa, wa ya'lamu ma fil barri wal bahri. Allah ya san abin da ke cikin tudu da abin da ke cikin ruwa gaba ɗaya. Halittun da suke a sama da halittun da suke a ƙasa, duka Allah ya riga ya san su, wanda suke ƙarƙashin ruwa. An gane ko? To Ubangiji ya ƙure mana ainihin wato iliminsa gaba ɗaya, saninsa gaba ɗaya, wanda saninsa ya kai intaha. Aka ce sani duka, sani duka sun koma sun ta'allaka ga Allah. Ya ce wa ma tasqutu min waraqatin. An gane? Wa ma tasqutu min waraqatin, saboda ilimi na Allah subhanahu wa ta'ala, duk inda aka tattaro ilimi sai koma ga Allah. An gane ko? Wa fawqa kulli zi ilmin alim hatta intaha ila Allah subhanahu wa ta'ala. Sama da mai ilimi ma akwai mai ilimi, har ilimi ya koma ga Allah. Shi yasa a duniya duk yanda aka yi kana da na gabanka. Duk yanda aka yi kana da na gabanka, duk yanda aka yi kana da na gabanka, har ilimi ya koma ƙoluwar ta ya koma ga inda ya fito, shine al-alimul ghaib.
An gane ko? Alimu li kulli shay'in, masanin dukkan komai shine Allah. Don haka Allah ya ce, wa ma tasqutu min waraqatin, babu abin da zai faɗo daga ganyen itacen duniya, illa ya'lamuha, face Allah ya san da wannan ganyen. Don Allah ku duba bishiyoyi nawa ne a duniya. Bishiya, kar ka auna ta garin ku kawai, wannan ka duba haka kana kallo irin na kewayen garin ku, ba nan kawai ba. An gane ko? Duk duniya kaf, duk duniya kaf, ganyen itace na duk duniya kaf gaba ɗaya, ƙwaya ɗaya ba za ta taɓa faɗiwa ba, ko ta garin ku, ko ta garin wasu, ko ta ina ne a duniyan nan, ƙwayarta guda ɗaya ba za ta tsinko ta faɗi ba. Allah ya san da faɗiwarta. Kuma sai Allah ya yarda ta faɗi, in ba haka ba za ta faɗi ba. Min waraka, an gane ko? Qur'ani ya ce waraka ƙwaya ɗaya ce. Idan aka ce maka waraka, felle ɗaya. An gane ko? Idan mai manya-manyan felle ne, ƙwaya ɗaya. Idan waɗanda suke da ƙananan felle ne, ƙwaya ɗaya. Ganyen bishiyoyi suna da yawa. Akwai wanda fella ta ƙanana ƙanana haka. To ko da ita ce ko mai manyan ɗin, kamar mangoro da kuma ainihin wato gamji da sauransu, su ne masu manyan ganye ai ko? To ƙwaya ɗayanta bai faɗi wani duk duniya, da duk duniya kaf gaba ɗaya, sai Allah ya san da faɗiwarta. Sai kuma Allah ya yarda ta faɗi. An gane? Saboda haka, balle mu ‘yan adam, yanzu a ce, in za a ce da bishiyoyin, da ganyen bishiyoyin da suke duniyan nan kaf, a haɗa a yi counting nasu, a yi lissafi, da yawan mu bil adam a duniya, wanne ne zai fi yawa? A ƙiyasi ma tukuna, mu ba da ƙiyasi, ba mu da yaƙini akan wannan, amma mu yi shi a ƙiyasance, kuna ganin wanne ne zai fi yawa? Ganyen bishiya zai fi yawa ai ko? To Allah ya ce babu ƙwaya ɗaya da za ta faɗi sai ya sani, balle kai ɗan adam. Mu kuma a matsayin me muke? Sannan kuma mu gane cewa fa wa'annan ganyen da kuke ganin su ɗin nan, su ma bayin Allah ne, su ne ma Allah subhanahu wa ta'ala sujada. An gane? Idan sun kaɗa sun yi haka sujada, suna ma Allah tasbihi ne. In sun kaɗa sun yi haka, suna ma Allah tasbihi ne. Su ma bayin Allah ne. Shi yasa wani lokaci idan mutum bai hankali ba, ganyen mangoron gidansa, da ba bil adam ne zai shiga aljanna, sai ya riga shigan aljanna. Don ya fi ka tasbihi, ya fi ka ibada. Sai dai Allah ya ce, "Walakin la yafqahuna tasbihahum," ba za mu fahimta ba. Za ma gane irin tasbihin da suke, amma su ma bayin Allah ne. Shi yasa Allah yake tsoratarwa da mu ‘yan adam da aljannu, farkonmu da ƙarshenmu gaba ɗaya, a ce za mu fajirce a duniya kaf, ba za mu ma Allah bauta ba. Allah ya ce bai damu ba, ba abin da muka rage masa ko ɗaya. Ba za mu rage masa ko ba abin da muka tauye masa a girmansa ko ɗaya. Yana da wasu bayin Allah suna nan suna bauta. Da za mu banko dukkan masu tsoron Allah, tsoron Allah mai zama iri ɗaya, ba fajiri ko ɗaya tsakaninmu, ba fajiri ko ɗaya, ba wanda ya fanɗare ma Allah, ba fajiri ko ɗaya, dukkan mu tsoron Allah mu iri ɗaya. Allah ya ce nan ma ba mu ƙara masa komai a mulkinsa ba. Girmansa yana nan, bai ragu ba kuma bai ƙaru ba. Kuna tsammanin akwai abin da Allah yake so a wajenmu ne? Ha! Hadisul qudusiya ya ce, "Ibadi innama hiya a'malukum usiha lakum summa uwaffikum iyyaha. Faman wajada khairan falyahmadillah. Faman wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa." Kar mu ɗauka sallah da zakka da azumi da wasu abubuwa da muke yi na sadaka, na sauran ibada da ihsani da muke ta yi, muna taimakon Allah ne. Allah ya ce kanmu muke yi. In ka ga dama ka je kai ta yi, kanka ne. In ka ga dama kar ka je ka yi, naka ne. Ko da za ka zo. Yace mu muna yi namu ne. Inna ma hiya a'malukum, ayyukan da kuke yi naku ne. Usiha lakum, Allah ya ce shi yana lissafa mana. Shi yakan sa a lissafa mana. Mala'iku su lissafa, ba wai don kuma mala'iku da suke nan da nan ɗin nan suna lissafa don Allah zai ɓata lissafi ba, ya san kana yi. Ya san in ba ka yi, ba ka yi. Ya san in kana yi kuma kana yi. Don cikin ƙudurarsa da nufin irada na Allahntakarsa. Amma ya sani. Don haka in mun je mun yi shi lissafa mai na yi, sai ya cika mana ladan abin da muka aikata. Sai ce, "Faman wajada khairan," wanda ya komo wajensa, ya je ya samu alkhairi a cikin aikin, fayil ɗinsa, littafinsa, To ya ce alhamdulillah, ya gode ma Allah. Wa man wajada gaira zalika, wanda ya je ya samu koma bayan alkhairi kuma, fala yalumanna illa nafsahu, kada ya yadda ya zargi kowa sai kansa, kai ka zo da shi. Baka ƙara ma Allah da komai ba in kai, baka rage Allah da komai ba in ka ƙi. Jama'a, mun fahimta ko? Wannan shine kenan. Kuma Allah na nan mai biyan buƙatan kowa ne. Ubangiji ya sake faɗa a hadisul qudusiya, mu bayi mu muke da buƙata, mu muke neman ƙari, ko ba haka ba ne ba? Mu nake neman ƙari. Shi Allah ya ce kuma shi jawadi ne, bai taɓa rasawa ba. Bai taɓa rasawa ba, komai yana nan da shi. Shi yasa ya ce farkonku da ƙarshenku, mutanenku da aljannunku, da kowa zai tsaya a wuri guda ya roƙi matsalarsa. Kowa ya roƙi matsalarsa, Allah ya ce zai biya kowa buƙatansa kuma kaf gaba ɗaya, babu abin da zai tauye a wajensa, illa kama yanqutul mikhyatu idha udkhila al-bahra. Sai dai kamar abin da allura ke ragewa a lokacin da anka nitsa ita cikin ruwa. Ka je ka sa allura a cikin ruwa, sai ka tsomo ta haka kuma, abin da ta rage a gindin, in ma duk duniya kowa ya roƙi Allah zai ba kowa buƙatarsa, in ya rage ma kamar wannan ruwan zai rage na gindin allura idan ka sa kogi. Me irin wannan ne ka ce kuma kana masa bauta don yana da ka burge? Eh? Wani yana yi wai in ya haka yana burge abin nan. Ka kara ma da kanka kake yi. To duk da kanka kake yi, ka yi mai kyau. Jama'a, mun fahimta ko? To mu ji tsoron Allah. Illa ya'lamuha, face Allah ya san da ita. Wala habbatin fi zulumatil ardi, babu wata ƙwaya da ta kasance a cikin duhun ƙasa. An gane? Wannan ƙwayan kan wala raɗabin ɗanyenta ne, wala yabisin ba busasshenta, da ɗanyen da busasshen duka, yani abin da ake nufi, illa fil kitabil mubin, sai da Allah ya rubuta sunansa, ya rubuta, ya kaddara saninsa, yana nan a cikin Lauhul Mahfuz. Allah ya san da ita. An gane ko? Ku duba ƙwaya, kowanne ne Allah ya kattafa, yana nan a rubuce, dukkan su halittarsa ne. An gane? Kai da baka halitti komai ba, me za ka sani? Allah da ya halicce su ya ce ya lissafa su kaf, ya aje su, ya san da lissafin su. Allah ka sa mu cika da imani. Sai Ubangiji madaukakin sarki ya ci gaba da cewa, wa ma tasha'una, ba za ku taɓa son wani abu ba, illa an yasha Allah, sai Allah ya so, rabbul alamina, shine Allah ubangijin talikai. An gane ko? Yawwa, ba za ku taɓa son wani abu ba illa an yasha Allah, sai Allah ya so, rabbul alamina, shine Allah ubangijin talikai. Bayan haka Ubangiji madaukakin sarki yana ainihin magana yake cewa inna Allah, lalle Allah, la yugayyiru ma bi qaumin, Allah ba zai canja al'amari ga mutane ba, hatta yugayyiru ma bi anfusihim, sai sun canja abin da yake ga rayuwarsu. An gane ko? Allah ba zai canja muku ba ni'imomin da yake muku a duniya ba sai kun canja rayuwarku. In kun canja sai Ubangiji, sai ni'imomin ma su juye. Jama'a, mun fahimta ko? Yawwa. Allah ya ce a riƙe amana. Da zarar kuna cin amana kuma shikenan sai ta ci ku. Eh? Allah ya ce a yi adalci. Da zarar kun ce ba za ku yi adalci ba, matsala ta same ku. An gane? Ku ga mu canja. Da ba mu canja ba, muna kan abin da Allah ya aje mu a kai, ba abin da zai same mu. In muka canja shi kenan sai mu samu matsala. An gane ko? In muka canja sai mu samu matsala. Me kenan Allah yake son wajen mu? Sam'an wa ta'an, ji mu bi. Shikenan. Sai mu zauna lafiya. Yanzu ga cin amana ce ta yi mana yawa, rashin cika alƙawari, cin amana, rashin adalci, shi ya zo ya cika, ya cika duniya kaf, sai muka samu matsaloli. Kowa yana son kansa, kowa yana son kansa, kowa yana son kansa, kowa yana son kansa. Eh? Ka yini da talauci, ka kwana talauci, ka waye gari da arziki. Eh? At-ta'anni min Allah wa ta'ajjul min ash-shaytan. Sannu sannu daga Allah yake, gaugawa daga shaitan yake. An gane ko? Yawwa, arzikin da ya zo maka fuju'a ta cikin ba ta abin nan, ba daga Allah yake ba. Amma ta Allah sai ka tattali, ka yi hankali hankali, ka sarrafa wannan, haka zai zo maka in ya tofa maka albarka a ciki. Jama'a, mun fahimta ko? Zai zo maka a hankali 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 hankali, kaga sai ya yalwata.
Amma ka ce a dare ɗaya sai ka samu mina shaitan. Shaitan ne. Allah ka samu dace. Domin haka Ubangiji maɗaukakin sarki la yughayyiru ma bi qaumin, bai canja mana ni'imomin da ya mana, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai kun canja abin da yake ga rayuwarku. Allah ka sa mu cika da imani. Wa qala alaihi salatu wassalam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, Annabi yana cewa li a'rabiyyun, ga wani balarabe ƙauye. Wannan balarabe intalaqa naqatahu, ya saki taguwarsa bila qaidin, ba tare da ya masa mari ko dabaibayi ba. Yace shi ya tawakkali ga Allah. Tsabagen tawakkali, ya ce shi ya saki taguwarsa nan ba tare da ya yi mata dabaibayi da mari ba. Annabi yake ce masa, "I'qil, ɗaure." An gane ko? Wa tawakkal, ka dogara. An fahimta ko? Ya ake tsare dabba don kar ta tafi, raƙuma kar ta yi nisa? Sai an mata dabaibayi ko an mata mari ko? To shi kenan, shi tawakkali kawai ya ce, "A ba na son ya ɓata, amma ni kan na sake ta, ba wani damuwa in ta ɓata ma wani bana." Annabi ce, "Kar ka yi wannan gangancin, ka ɗaure ta, ka ce ka yi tawakkali. In wani abu ya same ta bayan ɗauri nan, to wannan shine kaddara. Amma don ka sake ta ba tare da abin nan ba, ɗauri ba, kuma ka san cewa za ta ɓata, to wannan ba ka yi tawakkali ba." An gane ko? I'qil, ɗaure, wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah maɗaukakin sarki. Allah ka sa mu dace. Wannan shine a karatun da muka yi wancan sati kenan ko? Yau za mu ɗora kan darasinmu na yau kenan. Darasinmu na yau kuma shine imanin bil yawmil akhir. Yin imani da rana ta ƙarshe. Kowane mahaluki a duniyan nan, aljani da mutum ɗan adam, ya gane cewa akwai ranar da Allah subhanahu wataala zai girbe wannan duniya. Za ta girbu kirit, kamar yadda muka shuka ta rayu, ta yi kyau, a yabanya ta yi kyau, can wani lokaci kuma mu ganta ka asfin ma'akulin, kamar karmami cinyayye. To duniyan nan wata rana haka za mu wayi gari. Wannan ita muka sa a gaba. Jama'a, mun fahimta ko? Ko al'amarin ya same ka kana da rai, ko al'amari ya same ka ba ka da rai, ka mutu, amma duka shi ita ce a gabanmu. Kowa ma ya gane wannan. Shine yawmul akhir, rana ta ƙarshe. Yawma tubla sara'ir, ranar tonon asirai. An gane ko? Yawwa. Yawma jaza'i, ranar sakamako. Yawma yafirru mar'u min akhihi, ranar da ɗan uwa zai guji ɗan uwansa. An gane ko? Yawmal hisabi, ranar hisabi. Yawmal fasli, ranar rabe gaskiya da ƙarya. Duka tana da sunaye nau'i daban-daban mabambanta juna wannan ranar take da shi. To mu gane cewa akwai. Bayan an yi busan ƙaho na farko sun mutu. Don za a yi busa na farko mutane kaf za su mutu. Idan aka zo aka yi busa na biyu kuma za a tattara kowa da kowa zuwa wannan hisabi ɗin. To a daidai wannan lokaci ne, kamin wannan ne Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai rayar da mutane a kan ƙasa a irin daidai wannan hali. Babu tudu, babu wani ainihin wuri mai lema, an gane ko? Babu taurari, ƙasa ko ta yi haske. An gane ko? Wannan shine kenan, shine wa fihi yahya nasu, a cikin haka za a rayar da mutane ba'da mautin ba, Ubangiji sai ya rayar da mutane bayan an mutu. Kowa za a busa masa ƙaho. An gane ko? A sake a rayar da mutane sai su fito a bayan ƙasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda yake Allah yake cewa cikin Alƙur'ani, inda yake cewa a nan suratul, menene? Qari'a ne? Nan ƙarshen nan me yake cewa? Ina ji suratul Qari'a ce kuke wannan magana ko? Yadda mutane za su fito kamar ainihin wato kal ihnil manfus. Kal ihnil manfus? Ba wannan ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An gane? Mutane, a ma'anar aya, mutane za su fito kamar shinge. Kamar yadda kurbana ne suke fitowa kamar fari masu watsuwa. Wa takunu, yawma yakunu nasu kal farashil mabsus. An gane ko? Yawma yakunu nas kal farashil mabsus. Ranar da mutane za su kasance kamar ‘ya'yan fari masu watsuwa, wa takunul jibalu kal ihnil manfus. Sai an yi irin wannan hukunci ne, haka za a raya mutane, a busa ƙaho kuma mutane su rayu. An gane ko? Wa yahya nas, manzon Allah ya ce, wa ana awwalu man tanshaqqu anhul ardu. Ni ne farkon wanda ƙasa za ta fara tsagewa sai in fito. An gane? Annabi ya ce za a yi ma ƙasar nan lebur gaba ɗaya ko ta ina.
To shikenan sai a sake busa, sai mutane suna fitowa, kowa yana fitowa cikin kabarinsa. Kowa yana fitowa, wanda da ya mutu duk zai fito. Amma Annabi ya ce shi ne wanda ƙasa za ta fara tsagewa, sai ya fara fitowa tukuna sannan kowa ya fito. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a wannan lokaci ne kowa zai fito tsirara, ba ka da riga, ba ka da wando, ba takalmi, ba hula, ba kaciya kuma. Duk inda aka maka kaciya ka dawo loɓa. Kuma haka za ka miƙe. Jama'a mun fahimta? Nana Aisha ta ji wannan labari tana tambayan manzon Allah, ya Rasulallah, yanzu a wannan yini kam yaya suruki da suruka za su tsaya a gaban Allah? Ka san ba abin da mutum yake jin kunya a duniya kamar surukinsa ko? Ya ga tsiraicinsa. To amma haka za a tsaya. Nana Aisha ta yi wannan tambaya, sai ma'aiki yake cewa, a ya ke Aisha, ya kin ɗauki al'amarin duniyan nan, tashin kiyaman nan ne? Kin ɗauke ta da wargi. Annabi na ce mata kin ɗauke ta da wargi. Babu wargi a wannan rana. To haka za a raya mutane. An gane ko? Sannan a kai su mawdu'il hisab. Idan aka rayar da mutane ba'dal mauti, bayan su mutuwa, sai malam ya ce limujazati kulli insanin, don a saka ma kowane mutum dan adam. Limujazati kulli insanin, limujazati kulli insan, domin a saka kowane mutum dan adam ala amalihi, akan aikinsa. Don haka ɗan uwa musulmi ka gane, ‘yar uwa musulma ki gane, aikinki Allah zai miki sakayya a kai. Ai shi ka sa a gaba, ni na sa a gaba, shi kika sa a gaba, kowa shi ya sa a gaba, mai kuɗi shi ya sa a gaba, mai mulki shi ya sa a gaba, mai ilimi shi ya sa a gaba, talaka shi ya sa a gaba, kowa ma shi ya sa a gaba, hatta aljannu shi suka sa a gaba. Ba mu ‘yan adam kawai ba. Kowa akan aikinsa za a masa sakayya. Limujazati kulli insan, don a saka kowane mutum ɗan adam ala amalihi, akan aikinsa. Bayan wannan hisabi da aka masa, in ma hisabin sai nuna masa wa iskanihil jannatan, ko hisabin sai nuna masa shi dan aljanna ne, in ma wa iskani awin nari, ko hisabin sai nuna masa shi dan wuta ne. Cikin biyu kan za a yi ɗaya. Allah ya tsare mu daga shiga wuta. Kai jama'a, ko Jigawan La'arafi da Allah yake magana, kar Allah ya kai mu. Don matsala ce ko a Jigawan La'arafi matsala ce. A ajiye mutum a Jigawan La'arafi matsala ce. Jigawan La'arafi shine wani mahalli ne tsakanin, wani tudu ne tsakanin wuta da aljanna. Hadisai suna nuna cewa wanda mummunan aikinsa da kyakkyawan aikinsa suka zo daidai, to a nan ne za a je a tsora shi, zunubinsa cif, kyakkyawan aikinsa cif. To shi wannan za a tsora su a Jigawan La'arafi. Ko matsalar da suke ciki shine idan aka suna nan akan wannan tudun, suna fadanci da ‘yan aljanna, suna fadanci kuma da ‘yan wuta. Su za su riƙa magana da ‘yan aljanna, su za su yi magana da kuma ‘yan wuta. An gane ko? Yawwa, wata rana a feso musu ni'imomin daɗi na gidan aljanna, wata rana kuma a feso musu mummunan wari na gidan wuta. Wata rana Allah ya juya fuskarsu su kalli gidan wuta, sai su ce, "Rabbana la taj'alna ma'al qawmiz zalimin." Allah, muna roƙar ka kai mu cikin waɗannan mutane azzalimai. An gane ko? Wa idza surrifat absaruhum tilqa ashaban nar qalu rabbana la taj'alna ma'al qawmiz zalimin. Ka sanya mu a ciki. Su ne kuma za su tsaya suna fadanci. Kamar da Suratul Araf yake mana magana, idan aka wata za su yi kira gidan yan aljanna, ku kan kun samu abin da Ubangiji muku wa'adi na aljanna, na ni'imomin gidan aljanna? Za su ce, "Eh, mun samu." Yan aljanna ko su tambaye su, ku ko Allah ya muku wa'adi cewa mummunan aikin ku zai kai ku wutan nan, kuna wutan ne? Za su ce, "Eh, mu ma muna cikin wutan." Ana cikin wannan muhadasa, magana a tsakanin, sai Allah sai ya tsare, sai yanke magana a tsakaninsu. Amma daga ƙarshe ana kyautata musu cewa za a koma aljanna. Sai Allah ya ce musu, "Udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanun." Allah ka samu a cikin aljanna. Jama'a mun fahimta ko? To hukuncin mutum ɗan adam a bisa aikinsa, in ma ya kasance masa iskanihil jannatin, shigarsa aljanna, awin narin, ko kuma shigarsa wuta. Allah ka tsare mu daga shiga wuta. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji mai girma da ɗaukaka sai yake cewa, Ubangiji mai girma da ɗaukaka sai yake cewa, innal yawmal fasli. Yanzu ana gaya mana labarin aya zai karantar da mu Halaye na wannan ranar tashin kiyama. Allah ya ɗaukakin sarki yana cewa, inna yawmal fasli, lalle ranar rabe gaskiya da ƙarya, kana miƙatan, ya kasance lokaci ne mai zuwa. Lokacin na nan zai zo, shine miƙati, ya'ani waqtul ma'luma, lokaci ne wanda Allah ya sanya za a yi shi a wannan lokacin. An gane ko? Sannan kuma yawma yunfakhu fi suri, ranar da za a yi busa a cikin ƙaho. Wannan mala'iki da Allah ya halicce shi ya aje shi da wannan ƙaho a bakinsa, yana umurta nan da Allah zai ce masa busa, sai ya busa kawai. Ya izaman baliyati, ya luhuma mumazzaqati, ya isharar muhasharati, halumu ila hisabi. An gama busan ƙaho, kowa zai tashi. Da ba mun fahimta ko? Ko ranar da Allah zai umarci mala'ikin nan ya busa ƙaho. Ina tuna wani talauci ya masa katutu. An gane? Wahala ta kai masa wahala. Wala mu'inu wala mu'anu. Ba mai taimako, ba abun taimako. An gane? Wahala ya yi masa ɗaurin has. Sannan sai ya zauna, sai ya zauna, sai ya zauna, ya ce, ni kam da shi ne yake da kamar mala'ikin nan, ƙahon nan yana nan a bakinsa. Da ko ba a bashi umarni ba zai busa. Wai ko da Allah bai bashi ba shi zai busa. Saboda mutane sun ƙi taimakon mutane. Ga wahala na damun mutane, an ƙi taimako. Jama'a kun fahimta? Yace wahala na damun mutane, an ƙi taimakonsa. Ai da shi ne mala'ikin nan da yake da wannan ƙaho, ko ba a bashi wanda zai busa, kowa ma ya tashi kawai. Jama'a fa kujin kawai duniya da gudu ga wani gamsan girne. An gane ko? To Allah yana jarraba mutum ɗan adam akan kalmar bakinsa. An gane? Shi yasa a musulunce, a shari'ance, in za ka yi magana, ka tatse menene kake faɗa. Ka lura da magana ka tukun. Jama'a mun fahimta? Kada kowane kalma ta fito a bakinka ka faɗa. Don akwai afatul lisan. In ka faɗi wani abu sai Allah ya jarabe ka da shi. Shi yasa ba a buƙatar mutum ya faɗi ma laysa fi qulubihim. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗi abu da bakunansu, abu da babu shi a zukatansu. Kar ka yi wannan. Jama'a mun fahimta ko? Ina so in ba ku labari akan wannan bawa Allah da irin wannan magana. Duka duka da wannan magana kwata kwata zan ce masa height nashi bai wuce shekara 1 ba, ko kuma zan ce wata 6. Allah ya jarrabe shi, sai Allah ya buɗa masa hanyar samu. Hanyar samu. Ina faɗa muku, nan take, nan take kuɗi kamar miliyan 20 ba zai ɗaure shi ba. Duba jarrabawa irin ta Allah. Allah ya kawo masa buɗi. Ya zo masa min haisu la yahtasib. Ko ba wai sata ba. Business ne kawai, kasuwanci ne. Allah ya buɗa masa haka, sai ya ɗura albarkarsa a ciki, sai abin ya bunƙasa kawai. Nan take sai aka fara ce masa Don. An canza masa suna. An gane? Ɗan Adam. Fa ammal insan idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Ɗan Adam kenan. Idan Ubangijinsa ya jarrabe shi, ya karrama shi, ya ni'imta shi, sai ya ce, "Ubangiji na ya karrama ni." Idan Ubangijinsa ya jarrabe shi, ya ƙaddara masa, ya ƙuntata masa arzikinsa, sai ya ce, "Allah ya ƙi shi." Ku duba a lokacin da yake cikin wannan baƙin talaucin, ya ce duniya gaba ɗaya ta tashi. Tun da yake a cikin wahala ta kowa ma ya mutu. To sai Allah ya jarrabe shi, sai ga dukiya a hannunsa mai yawa. To maimakon bawan Allah ka ci wannan jarrabawa mana, ka kusanci Allah da ya maka irin wancan jarrabawa, gabatar da ibada, istighfari ga Allah, yi aiki na ƙwarai da wannan abun, gyara halinka, ƙara kusanta ga Allah subhanahu, tunda ya ce maka jarrabawa ne, ya manta da cewa Allah ne ya jarrabe shi wajen talaucin ɗin, ya manta. Ya manta kuma da cewa buɗa masa hanya da Allah ya yi jarrabawa ce, duka bai tuna da wannan ba. Kun ga abin da ya yi? Da ya buɗe wani shago kawai sai ‘yan mata ne suka riƙa zuwa shagon. Manajojinsa na wannan shagon kayan nasu ‘yan mata ne. ‘Yan mata ne kuma in ka gansu kamar ka lashe Abdul harshe. ‘Yan mata ne ƙin ƙarewa, su ne manaja, mace ce mai kaza, mace ce mai kaza, mace ce mai kaza.
Namiji bai wuce ƙwaya biyu ba a wurin, amma duk mu'amalan da ake wannan ofis ɗin mata ne kawai. Sai wata rana abokinsa wanda ya yi wannan kalman kusa da shi, wancan kalma da ya yi kusa da shi, sai ya zo ya shiga cikin wannan ofis nashi, sai ya zo ya same shi yana kwance haka, yadda yake kwancen nan, kansan nan ya ɗora akan cinyar mace, wannan ƙafa nashi akan cinyar mace yana kwance. An gane ko? Kuma wanda yake daidai kai na fifita masa, yana masa iska. Jama'a musulmi, wannan abin da ke, kar ku ɗauka tatsuniya ce, muwaƙi'un ne wanda aikuwa ya yi, kuma a cikin garin Ganyen nan, idan ba za mu kira muku sunan mutum ba. Jama'a mun fahimta? Don ba daidai ba ne, saboda karantarwa ne. Mun kawo shi a mahallin karantarwa. An gane? Ka gane cewa in Allah ya baka dukiya jarabawa ce, in Allah ya talauta ka ya baka wahala jarabawa ce. Sai abokin nasa yake ce masa, "Wane, ka, wanda wane ya dai, ka, wane ka gama haba, me kake ya ga?" Yace, "Kai yana rayuwa." Yace, "Ka, amma da mala'ikin nan ya busa ka wani." Ce, "Kai da Allah kai kan magana ya." Sai ya tuna masa wancan magana ne, sai yake daka masa tsawa kan cewa, "Kai, kai yanzu ana magana, kana maganar tashin duniya, ana rayuwa." Allah ka sa mu cika da imani. Yawma yunfakhu fi suri ko? Ranar da za a yi busa a cikin ƙaho, Allah ya ce, "Fata'tuna afwajan," za ku zo mana jama'a jama'a. An gane ko? "Fata'tuna afwajan," za ku zo mana jama'a jama'a. Sai Allah ya ce cewa, "Wa futihatis sama'u." An gane ko? Za a buɗe sama ɗin nan, fakanat abwaban, za su zama ƙofofi, mala'iku duka za su sauko a bayan ƙasa don hisabi. An gane? Ba za a yi hisabi mala'iku suna sama ba. Allah ya ce, "Wa futihatis sama'u," za a buɗe sammai ɗin nan. Kun ga ya ce sama'u ko? Sammai duka za a buɗe sama na farko, mala'iku su sauko, a buɗe sama na biyu, mala'iku su sauko, a buɗe sama na uku, mala'iku su sauko, haka sama na huɗu, haka ta biyar, haka ta shida, haka ta bakwai gaba ɗaya, za a buɗe zama ƙofa gaba ɗaya, don yanzu a rufe suke. An gane ko? Manzon Allah da ya tafi ma sai da ya je sallama ya ƙwanƙwasa aka buɗe masa wannan ƙofar. Don haka sama'u na da ƙofa. An gane? To za a buɗe waɗannan ƙofofi ranar tashin alƙiyama, mala'ikun za su sauko domin hisabi. Shine wa futihatis sama'u, za a buɗe sammai ɗin na fakanat abwaban, za ta kasance da ƙofofi. Bayan wannan kuma, wa suyyiratil jibalu, za a tafitar da ainihin duwatsu, fakanat saraban, za ta kasance kamar sufi saɗaɗɗe fili sar babu komai. Kun ji Qur'ani ya tabbatar da za a tsafi duwatsu ko? Sai Allah yake cewa, "Inna jahannama kanat mirsada." Jahannama kuma za ta kasance makoma. An gane ko? Jahannama za ta kasance makoma. Ma'ana idan aka gama hisabin nan zai kasance makoma ga wasu mutane, kamar yadda aljanna za ta kasance makoma ga wasu mutane. Jama'a kun fahimta ko? Sai Allah ya ce, "Inna jahannama," lalle jahannama, kanat mirsadan, za ta kasance makoma. Amma ga su wane ne? Allah zai gane mana masu zuwa jahannaman nan. Yace liddagina, ga masu girma taurin kai. Ha? Liddagina, masu taurin kai, waɗanda ba sun ki bauta ma Allah. Ma'aban shine makomansu. An gane? Kuma Allah ya ce in sun shi ma'aban shine makomansu kenan ko? Sai Allah yake ce ma labisina fiha, za su dawwama, za su zauna a cikinta ahqaban, a wulaƙance. Wanda ya shiga cikin wuta ya wulaƙanta, Allah ka tsare mu daga wuta. An gane ko? Labisina fiha ahqaban, za su zauna a cikin wuta ɗin nan a wulaƙance. Sannan idan suka zauna a ciki kuma Allah ya ce la yazuquna fiha bardan, ba za su ɗanɗani wani sanyi a cikin wutan nan ba, wala sharaban, ba su samu ruwan sha a cikin jahannaman nan ba. An gane ko? Allah ya sawaka. Wala sharaban, babu abun sha. In ma a ba su abun sha, in ma za su sha wani abu, illa hamiman wa gassaqan, sai dai hamiman wa gassaq, sai ruwan zafi, ruwan ɗiwa mai zafi shine za a ba su. Hamiman wa gassaq, ruwan ɗiwa mai zafi shi za a ba su. Allahu akbar. Suratul Gashiya yana faɗa mana, tusqa min ainin aniya. Tusqa min ainin aniya, kuma laysa lahum ta'amun illa min dari. La yusminu wa la yughni min ju'in. Allahu akbar. Tusqa min ainin aniya, za a shayar da su daga wani marmaro mai zafin ruwa. Kuma wala ta'amun illa min dari'in, Ba su da wani abinci sai ɗa daga ɗanya. ‘Yan wuta kenan. Wani ƙaya ne mai zafi, mai ɗaci tsiya, in ya ci ma kuma da ruwan zafin da wannan ƙayan in suka shiga cikin cikinsu, sai ya ɗebe hanjinsu gaba ɗaya, sai zubar a ƙasa. Shi ne abincinsu. Shi yasa Allah ya ba da labarin tsananin mummunan abun, ya ce la yusminu wa la yughni min ju'in, baya sa ƙiba kuma baya wadatarwa daga yunwa. Ko sun ci ma ba za su yi ƙiba ba, kuma yunwan kuma ba zai bar su ba. Wannan shine sakamakon abincin gidan wuta. Jama'a, bai kai mu nemi tsari akan wannan ba? Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a kullum yana cewa na'uzu billahi minan nar, Allah ka tsare mu daga wuta. Na'uzu billahi minan nar, Allah ka tsare mu daga wuta. Jama'a, mun fahimta ko? Wannan shine kenan. Labisina fiha ahqaban, la yazuquna fiha bardan wala sharaban illa hamiman wa ghasaqan. Sai Allah ya ce jaza'an wifaqan. Wannan sakamako ne cikakke ga masu fanɗare ma Allah. Cikakken sakamako ne wanda za a musu, kuma hakan za a yi musu. Shine jaza'an wifaqan, sakamako ne wanda yake cikakke. Don menene aka musu irin wannan azaba? Allah ya ce innahum kanu, domin su ɗin nan sun kasance la yarjuna hisaba, ba sa ƙaunan hisabi. Sun manta zaman su a gidan duniya cewa Allah zai yi hisabi. Sun manta abin da suke aikatawa na miyagu Allah zai tambaye su. Sun manta da Allah zai binciki ayyukan da kowa yake aikatawa. Sun manta da cewa Allah ya tanadi aljanna don masu aikin ƙwarai, Allah ya tanadi wuta don ma'ainihin wato kafirai. Sun manta da wannan. La yarjuna hisaba, ba sa son hisabi. Bayan wannan kuma, me yasa Allah ya sa su a wannan? Wa kadzabu bi ayatina kizzaban, sun ƙaryata da ayoyin mu ƙaryatawa. Sanda ake karanta musu suna ƙaryatawa. Sanda ake karanta musu suna ƙaryatawa. Ina tuna wani tafsiri da muke yi, muna cikin tafsiri muna ba da irin waɗannan maganganu, muna ba da irin waɗannan maganganu, sai wani dattijo sai ya sa kunne daga wani dattijo sa. Jama'a, mun fahimta ko? Sai mayan bensa ne. Kaga irin wannan akwai matsala. Jama'a, mun fahimta ko? Allah ya sauka. Wannan ƙaryata ayan Allah ne. A karanta maka irin wannan magana kuma ka buɗe baki ka ce mayan bensa ne. Ima aya irin ba janginan, ima na kan bayanai irin bi babu ma wuce ta ga sabagen fere gefe ga no mayan bensa ne. To wa kadzabu bi ayatina kizzaban. Sun ƙaryata da ayoyin Allah ƙaryatawa. An gane ko? Allah ya ce wa kullu shay'in, Allahu akbar. Wa kullu shay'in, wannan kullul kulliya ne jama'a musulmi. Wa kullu shay'in, kowane, wa kullu shay'in, kowane abu, ahsaynahu kitaban. Allah ya ce kowanne ne ahsaynahu, mun lissafa shi a littafi. Duk abun da nake aikatawa, mala'ikun sun rubuta a littafi. Littafi ne guda. Duk abun da kake aikatawa yana nan an mai da shi littafi. Duk abun da mace take aikatawa littafi ne duka. Shine wa kullu shay'in, kullu shay'in, kowane abu, ahsaynahu, mun lissafa shi kitaban, a cikin littafi. An gane ko? Yawwa, shi yasa wannan littafin ranar tashin kiyama Allah yake cewa, wa amma man utiya kitabahu
biyaminihi fasawfa yuhasabu
hisaban yasiran. Amma man utiya kitabahu bishimalihi fasawfa yad'u suburan. Saboda haka littafin aikin kowa ne wanda za a miƙa masa. Alaman ɗan aljanna da alaman ɗan wuta ana iya ganewa a wannan lokaci. Wanda aka ba shi littafin ga hannun dama shine ana ganin alamar yana da hisabi sauƙi, zai samu aljanna. Wanda aka ba shi littafin da hannun hagu, ana ganin yana cikin tsanani, shine zai samu azaba gobe kiyama, zai shiga wuta. Jama'a, mun fahimta ko? Shi yasa wannan littafin kuma na da hatsari. Duk abin da ka aikata a duniya, komin kankancinsa yana nan a ciki. Shine Qur'ani yana cewa yawma ya'iddu zalimu ala yadihi, ranan da Qur'ani yana cewa wato ranan da ainihin wato aka ba kowa littafin, shi mujrimi, ayan bai zo min ba, shi mujrimi, shi wanda yake mujrimi zai iya tuna ce yake ainihin kaji cewa ya laitani, ya ce
lam utiya kitabi.
Ba haka ba ne. Yake cewa ya laitani mali hadhal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Me ya samu irin wannan littafi ne? Duk Abin da ka aikato a duniya, komin kankantarsa, an rubuta maka a ciki, na alkhairi ko kuma sharri, an rubuta a ciki. Sai a ba kowa ya je ya karanta. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafinka, ya ishe ka wa'azi a wannan rana. Zaka gane cewa kai dan aljanna ne, kai zaka karanta. Ka gane cewa dan wuta ne, kai zaka karanta. Zaka gane da kanka. Shine mujrimi dan wuta wanda ya ga cewa zai tafi wuta. An gane ko? In ya karanta, in ya karanta, in ya je ya samu mummunan laifi, wannan mummunan laifi ne, sai ya je ya samu dan ƙaramin laifi wanda bai taka kara ya karya ba, daga kuma an rubuta a ciki. Shine zai ta mamaki ya ce, "Kai, mali hazal kitab. Wannan kan wani irin littafi ne? La yugadiru sagiratan wala kabiratan." Laifi dan babba ma bai bari ba, ƙaramin laifi ma bai bari ba. Illa ahsaha, wai sai da aka lissafa ta nan, in dan wannan abun da na aikata ɗin nan sai aka ɗauka rubuta. Sai ta mamaki da kansa. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an." Kyakkyawan aiki komin kankancin sa kar ka rena, zunubi kuma komin kankancin sa kar ka rena. Jama'a, mun fahimta ko? Wannan shine kenan. Don haka wa kullu shay'in ahsaynahu kitaban, kowane abu mun lissafa shi a cikin littafi. Ku yi haƙuri, yau fa za mu yi sallah a gurin lokaci, duk ba damu ba, mu ibada muke yi. An gane? Kar ku damu. Na'am, to shikenan. Wa kullu shay'in, kowane abu, ahsaynahu, mun lissafa shi, kitaban, littafi. Allah yake cewa don a cikin ayyukansu, Allah ya ce duk abin da kuke aikatawa mun masa littafi, mun rubuta shi. Don haka Allah zai ƙara gaya ma ‘yan wuta, "Fazuqu, ku ɗanɗane wannan azaba ɗin sosai, ku ci gaba da ɗanɗanan azaba sosai, falan nazidakum illa azaban, ba za mu ƙara muku wani ni'ima mai daɗi ba, azaba kan azaba za mu ƙara muku." Jama'a, mun fahimta ko? Su ‘yan wuta kullum safiya azaba su hauhawa yake yi. Ta yau da sauƙi da ta gobe, ta gobe da sauƙi da ta jibi. An gane? Kullum sama sama hauhawa take yi, azaban ‘yan wuta.
Kuma har abada.
Har abada, ila ma sha Allah, babu wani canji. Shi ne Allah ya ce, "Fazuqu, ku ɗanɗana, falan nazidakum." Kun ga lam ya zo ko? Don akwai wanda sun karanta nahawu sun san ka'idan lan. An gane ko? Ka'idan lan. In aka ce magana ya zo lan, to abun ba zai yi ba har abada. Falan nazidakum, ba za mu ƙara muku wani abu ba, illa azaban, sai azaba kawai za a riƙa ƙara mutum ɗan adam. Allah ya sawwaka. Allah ka sa mu cika da imani. Gaba kuma sai Ubangiji madaukakin sarki yana cewa, sai Allah, yanzu kan an ba mu labarin ‘yan wuta kenan ko? Yanzu kan za a ba mu labarin ‘yan aljanna. Allah ka sa mu a ciki. Ubangiji madaukakin sarki yana cewa, "Inna lil muttaqina mafaza." Lalle yana ga masu tsoron Allah akwai almafaza, matsira. Rabo mai girma ya tabbata ga masu tsoron Allah. Kaga an ce inna lil muttaqina, don ka zama to mai tsoron Allah. A sai tsoron Allah yakan sa a samu aljanna. In akwai tsoron Allah ba mugunta. In akwai tsoron Allah ba ƙin sallah. In akwai tsoron Allah ba ƙin zakka. In akwai tsoron Allah wajibi na awa manzon Allah da'a. Jama'a, mun fahimta ko? In akwai tsoron Allah duk wani sako da ake gani ba zai faru ba. In akwai tsoron Allah. Amma idan babu tsoron Allah ne, duk wani tsiya da fitsara da ake a duniya yake faruwa. Rashin tsoron Allah ne. Jama'a, mun fahimta ko? Saboda haka taqwallahi, tsoron Allah shine komai. An gane? Shine tsiran komai kuma shine matsalar komai. Rashin ta kuma shi ke kawo duk wani fasadi da ɗan adam yake aikatawa. Allah ka sa mu dace. Don haka Allah ya ce inna lil muttaqina, lalle yana ga masu tsoron Allah mafazan, suna da babban rabo. Me za a ba su? Na farko akwai gidan aljanna. A cikin gidan aljanna kuma hada'iqa, akwai gonakai na gidan aljanna kenan ko? Shine hada'iqa, jam'un lambu. Sai aka kawo shi da hada'iq da lambu, domin lambu ke ɗauke da nau'in ‘ya'yan itace nau'i iri daban-daban. Ko? Shine hada'iqa, akwai gonakai. Wa a'naban, maimakon Allah sai ya faɗi hada'iq lambun ɗin, gonakin lambun ɗin, sai ya ce wa a'nabin, sai ya faɗi ɗaya daga cikin nau'o'in itacen gidan aljanna, shine inabi. An gane? Sai ya ce a cikin lambun ɗin akwai a'naban, inabi, ‘ya'yan itace na inabi. An gane? To lambu dama akwai ruwa ko? Za a sha kenan ko? Sai ya ce wa kawa'iba atraban. Sai Allah zo ya kawo bayan ya yi maganan ‘ya'yan itacen, in ka ci ‘ya'yan itace Za ka sha ruwa. An gane? Sai bai baka labarin wannan ruwa yadda ke, sai ya ce wa kawa'iba atraban, kofofin da in ka ji kishin ruwa za ka sha da shi kuma Allah ya riga ya jera maka, ba da shi za ka je ba. Da Allah ku duba ni'iman gidan aljanna. Allah ya tashi ba da labarin gidan aljanna. Ga gonakin a ciki, ga 'ya'yan itacen, ga ruwa, ruwan kuma in za ka sha kofin an riga an jera maka shi, shine kawa'iba atraba. An gane ko? Ko kuma a nan kawa'iba atraban ana nufin wato budurwai 'yan mata. Afwan, su ne kawa'iba atraban, 'ya'yan mata waɗanda suke kyawawa, ga su nan kuma a jere. Wa ka'asan dihaqan, ga kofofin shan ruwa ga su nan kuma a jere. An fahimta ko? La yasma'una fiha lagwan, ba za a ji wasanni a ciki ba, wala kizaban, babu ƙaryace-ƙaryace a ciki. An gane ko? Jaza'an min rabbika, wannan sakamako daga Ubangijinka, hisaban. An gane? Ata'an, wannan kyauta ne, hisaban, wanda Allah yake ba wanda yake so. An gane ko? Sadaqa Allahul azim. Bayan wannan kuma sai menene? Na'am. Wa yajma'u hadhihi al-aqaid qawluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki ya haɗa waɗannan ƙa'idodi da cewa laysal birra, ba biyayya ba ne, an tuwallu wujuhakum, don kun juyar da fuskokinku, qibalal mashriqi, ɓangaren gabas, wal magharibi, da ɓangaren yamma, ba shine biyayya ba. Walakin al birra, abin da ake nufi da biyayya, man amana billahi, wanda ya imani da Allah, wal mala'ika, wal yawmil akhir, da rana ta ƙarshe, wal mala'ikati, yayi imani da mala'iku, wal kitabi, yayi imani da littafi, wal nabiyina, yayi imani da annabawa, wa atal mala, kuma ya ɗauki dukiyansa ya bayar, ala hubbihi, a bisa sonsa, zawil qurba, sai ya fara ba da ainihin danginsa makusanta, wal yatama, sai ya ba da kuma ainihin wato miskinai, a marayu kenan ko, wal masakin, sai ba miskinai kuma, wabnis sabili, kuma ya ba ɗan tafarki, wasa'ili, da wanda sun zo roƙa a wajen sa duk ya ba su, wa fir riqabin, kuma ya bayar da dukiyarsu don ƴanta wuyoyi. An gane ko? Bayan wannan kuma wa aqama salata, ya tsaye da sallah, wa ata zakata, ya ba da zakka. Allah ya yabe su, ya ce har da su wane ne? Wal mawqufuna bi ahdihim, da waɗanda suke ainihin wato tsaye da alƙawarinsu, idan ahadu, idan sun yi alƙawari. An gane ko? Wasabiri, da masu haƙuri, fil ba'sa'i, lokacin da ake cikin tsanani. An gane ko? Su yadda cewa Allah madaukakin sarki shi ne ya ɗora musu wannan ɗin. Waddarra'i, waɗanda suke cikin cututtuka kuma suna imanin Allah ne ya ɗora musu. Wa hinal ba'asi, lokacin yaƙi ma suna ainihin wato haƙuri yin domin yaƙi din taimaka ma addinin Allah. Allah ya ce ula'ika alladhina sadaqu, wa'annan su ne wa'anda suka ba da imani na gaskiya. An gane ko? Wa ula'ika humul muttaquna, kuma gaba ɗayan su su ne masu tsoron Allah. Kun ga abin da Ubangiji madaukakin sarki yake son mu akai. Duk wancan abin da muka ɗebo ta baya, karatun da muka ɗebo ta a baya, duka malam ya tattara ta, ayar nan ta yi magana a kanta. Jama'a mun fahimta ko? Ayar nan ta yi magana a kanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da farko ya ce man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin, sannan kuma wa atal mala ala hubbihi, ya cire dukiyarsa ya ba don son sa, sai ba ƴan uwansa makusanta, ya ba kuma ainihin wato wane ne, marayu, ya ba kuma miskinai, ya ba kuma ɗan tafarki baƙo, wanda ya je roƙa ma ya bashi, ya bayar don ƴanta wuya, ya ɗibi dukiyar ya sayi wata baiwa ko wani bawa, daga nan ya saye shi ya mallake, sai na bar maka ka zama ƴanci, na ƴanta ka, shine fir riqab ɗin. Wa aqama salatin, kuma sallah bai wuce shi, kuma gashi ata zakata, yana ba da zakka, kuma hatta mawqufuna bi ahdihim, masu tsayar da alƙawari, in an yi alƙawari a cika wannan alƙawari, idza ahadu, idan sun ɗauki wannan alƙawari. Sannan wasabirina fil ba'sa'i, waɗanda suke yin haƙuri yayin tsanani da Allah ya tsananta musu da wani wahala, wadda ra'i, da cututtuka. An gane ko? Wa hinal ba'si, waɗanda suke haƙuri kuma lokacin yaƙi. Ula'ika alladhina sadaqu, Allah ya ce waɗannan su ne wanda suka ba da gaskiya gaskiya ga Allah. Wa ula'ika humul muttaqun, kuma su ne masu tsoron Allah. Allah ya sa mu dace. An fahimta ko? Yanzu ne muka ƙare magana akan awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. Yanzu muka gama sharhi akan ta.
Kusan wata biyu.
Eh.
Jama'a, mun fahimta ko? Duk wancan karatu da muke yi muna akan tashihu imanihi. Yanzu duk karatun da muke yi muna akan ta ne. Ba mu shiga ba tukunna. Ba mu je gaba ba. Awwal ma yajibu alal mukallafi, farkon abin da ya wajaba akan mukallaf, to tashihu imanihi ɗin nan, to wannan wurin ne wancan karatun dukka a kansa muke yanzu. Sai yau muka zo ƙarshen sa. Bayan tashihu imani sai mai nan su ma'arifat ma yujibu fardu ainihi ko, sai satin gaba idan Allah ya kai mu nan za mu tashi. Allah ya sa mu dace. Abinda muka yi daidai, Ubangiji mana tarayya a cikin ladan. Abinda muka kusa, Allah shi gafarta mana. Na'am. Sai mu shiga hadis ko?